Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da Ya Kamata Mu Sani, wanda shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magumi a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamai ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su na ilimi wanda zai amfane mu a addininmu da ma rayuwarmu baki ɗaya. To kamar yadda kuke iya gani, yau ma muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Aliyu Abdulhamid. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare, muna yin fatan alkhairi tare da yin gaisuwa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Sheikh, barka da zuwa.
Na'am, alhamdulillah.
Ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin, ya Sheikh, kuma yana daga cikin al'adan shirin idan aka yi gabatarwa irin wannan, maudu'in da ake ɗauke da shi ake bijirowa da shi domin a fara tattaunawa a kan shi.
Na'am.
Ya Sheikh, a yau muna ɗauke ne tare da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda yake da alaƙa da ɗabi'a da ma rayuwa na yau da gobe a tsakankanin mutane.
Na'am.
Wannan abu ba komai ba ne face al'amarin da ya shafi wato rowa da kuma ciyar da dukiya.
Na'am.
Wanda zan fara ne da tambaya ta farko dangane da al'amarin da ya shafi rowa.
Na'am.
Ya Sheikh, idan aka ce rowa, menene rowa?
Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda kai tambaya, idan aka ce ruwa, wanda a larabci sunan shi al-bukhlu, ana kiran shi kuma ash-shuhu. Malaman larabci suka ce al-bukhlu diddul ƙarami wal judi. Shi rowa shine kishiyan karamci da kyauta. Da ka tsinci kanka akasin wannan, to ka zama marowaci. A wajen malamai kuma istilahan suka ce man'ul mali an nafsi, dukiyar da Allah ya baka ka hana ba kowa, ka riƙe kai kaɗai, to ka yi ruwa. To wannan in mun fahimce shi, to shine ruwa. Wani alkhairi Allah ya hore maka ka riƙe daga kai sai kanka sai 'ya'yanka. Wannan shi ake cewa ruwa.
To masha Allah. Ya Sheikh, dangane da al'amarin da ya shafi shari'a, tunda mu musulmai ne, me shari'a ta faɗi dangane da al'amarin da ya shafi ruwa?
To tsakani da Allah, ruwa mummunan ɗabi'a ce. Kuma hatta Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana roƙon Allah tsari game da ruwa. Hadithi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana addu'a, yana roƙon Allah tsari daga ruwa, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umri. Hadisi ya inganta, al-Imam an-Nasa'i ya rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ya Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga ruwa, sannan ka tsare ni daga tsoro, firgici, razana, sannan ka tsare ni daga tsawaita rayuwa na har in koma irin tsufan nan da za ka rikice, ka rasa gane me kake yi, tsoho ya koma ɗabi'un ƙananan yara, yana fitsari a wando da sauran ire-irensu. Annabi ya nemi tsari game da wannan. Kaga muhalli shahid a hadisin, Annabi ya nemi tsari game da ruwa saboda mummunan abu ce, tana zubar da kima, tana zubar da darajar ɗan adam. Sannan a wani hadisi har ila yau, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira al'umman shi ya ce iyyakum wa zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ka ku da yin zalunci, domin zalunci dubbai ne a ranar tashin alkiyama. Azzalimi ya shiga tashin hankali, ya bani idan ya haɗu da Allah Maɗaukakin sarki bai tuba ba. Sai Annabi ya ce washuha, ka ku da yin ruwa, fa innaha ahlaka man kana qablakum. Ita rowan ta halakar da al'umman da suka zo gabaninku. Annabi ya ce ashuhu amarahum bil kadhibi, ruwa ta umarce su da yin ƙarya.
Fakadhabu, sai suka dinga ƙarya. Mutum yana da hali, ka zo neman taimako ko agaji, wani da Allah, sai ce wallahi ban da shi, kuma yana da shi.
Na'am.
Kaga ta umarce shi da yin ƙarya kuma yayi.
Na'am.
Wa amarahum bizulmi fa zalamu, ita rowa ta umarce su da zalunci kuma suka yi zalunci. Mutum yi maka aiki, kana da kuɗin da zaka biya shi, ka ce mai ya je ya dawo, ya dawo ka ce ya bari sai gobe, gobe ya zo ka ce sai jibi. Kaga wannan zalunci ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce matul ghani zulmun, taurin bashin mai wadata zalunci.
Na'am.
Sannan abu na uku, fa amarahum bil qati'ati fa qata'u, ruwan ta umarce su da yanke zumunci, sai suka yanke, ta yadda in kai kuɗi kawai sai ka koma GRA, yan uwanka kawai ka bar su a geto, ko ka tafi Abuja, ai ta neman ka a waya ba za a same ka ba.
Na'am.
Idan an yi kuɗin mota an zo, ka ce me yasa aka zo, kana da ba za su zauna ba, sai irin wannan abubuwa da ke faruwa, rowa ce take umurtansu.
Na'am. Na'am.
Kaga zumunci ya rabu saboda kawai wani yi kuɗi sauran ba su yi kuɗi ba.
Na'am.
Duk wannan rowa take haifar da wannan mummunan aikin.
Na'am.
Wannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahih Ibn Hibban. Sannan wata ruwaya da Annabi ya ce khaslatani la yajtami'ani fi mu'minin, wasu ɗabi'u guda biyu ba sa tattaruwa a gurin mumini. In dai kai mumini ne, to wa'annan ɗabi'un ba za su haɗu ba. Annabi ya ce al-bukhlu wa su'il khuluqi, ruwa da mummunan ɗabi'a.
Na'am.
Da nassin hadisin nan, hadisi ne sahihun li ghairi, ya inganta. Da nassin wannan hadisin, duk wanda ya kasance marowaci, mummunan ɗabi'a, ba mumini ba ne. Kaga akwai tashin hankali, akwai wato abin da mutum ya kamata ya roƙi Allah ya tsare shi.
Na'am.
Idan Allah ya baka, ka ɗiba ka ci, ka ba 'yan uwa maƙota, 'yan uwa makusanta na nesa, duk wanda ke kusa da kai ya fahimci ka samu wani abu.
Na'am.
Daga yanzu ne fa sai gobe, jibi, gata kuma ka mutu. Gwamma ka ci, 'yan uwa su ci, alhamdulillah, sai Allah ya ƙara buɗo maka. To wannan shine dai a taƙaice. Abubuwa da yawa shari'a ta yi magana akan shi, akan ruwa, amma dai saboda yanayin lokaci za mu ainihin taƙaita a nan.
Na'am. Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Amin.
A al'amari na gaba, ya Sheikh, a cikin bayananka ka yi bayani ko kuma ka fara taɓo waɗansu ababe dangane da al'amarin da ya shafi marowaci.
Na'am. Na'am.
To amma tunda mutum ba zai yi rowa ba, dole sai ya kasance tare da wani.
Gaskiya ne.
Ya Sheikh, me ke biyo baya tsakanin marowaci ko wanda ya yi rowa da waɗanda suke kewaye da shi, ina nufin mutane?
Na fahimta. To kafin ma mu ji tsakanin shi da mutane, ya kamata mu ji tsakanin shi da Ubangiji Ta'ala.
Na'am. Na'am. To gaskiya ne. Na'am.
Daga Ubangiji Ta'ala ya ce alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi wa a'tadna lil kafirina azaban muhina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ya ce waɗanda suke ruwa, shi ya zama maruwaci kuma yana umurtan wasu da ruwa, abin da Allah ya ba su na falala na dukiya sun ɓoye daga su sai su. Sai Allah ya ce wa a'tadna lil kafirina azaban muhina. Mun tanaza azaba ta wulaƙanci ga kafirai. Marowaci zai samu irin wannan azabar ta wulaƙanci. Sannan wannan aya ce a cikin suratul Nisa'i. Sannan a cikin suratu Ali Imran Allah ya faɗi wata aya mai ban tsoro. Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah walillahi mirathus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya ce marowata kasi zatan wannan abin da suke ɓoyewa su ci su kaɗai da 'ya'yansu alkhairi ne a gare su. Allah ce a'a, sharri ne a gare su. Ranar kiyama za a naɗo musu wannan dukiyar da suka yi rowar ta zama ɗaukan wata irin narkon azaba da za a rataya musu. Inda kai ka ƙi ba mutane, al'umma, addini na kuka. Abin da zai baka mamaki, ka je masallatan mu ka ga wai janareto sati ɗaya ana kai shi gyara ya ƙi gyaruwa. Wai duk musulmin masallacin sun kasa cire 200,000, 150,000 a sai janareto. Amma sai sallah ta zo ka ga mutum ɗaya ya sa tufafi kala ɗaya na 300,000 a masallacin, kuma a sahun farko. Me amfanin wannan dukiyar? Da ƙarshe sai Allah ya ce walillahi mirathus samawati wal ard.
Allah shi zai gaje duka dukiyar da ke duniya, sama da ƙasa shi zai gaje, kowa zai mutu ya batta. Da haka idan Allah ya baka, ka ɗibo ka bayar kafin ka shiga wannan fitina. Sannan wannan rowan fa tana haifar da munafunci. Daga cikin talakawan munafukai akwai wanda suka roƙi Allah, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Suka ce matuƙar Allah ya ba mu dukiyar nan, lanasaddaqanna, za mu sadaka, wa lanakunanna min as-salihin, kuma tabbas za mu zama cikin ustazai. Shi yasa yanzu fa in baka da ko sisi, ka daina yawan zagin alhazawan nan, ka bari ka samu ka gani kai ba in ka bi Allah. Suka ce lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Me ya faru? Yayin da Allah madaukakin sarki ya ba su dukiyan, bakhilu, sai suka yi ruwa, suka juya baya. Daga nan fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawna bima akhlafa Allah ma wa'adu wa bima kanu yakzibun. Sai Allah biyo bayan su da mene? Da munafunci. Ya kasance sun zanto munafukai saboda abin da suka saba na alƙawarin Allah da abin da suka kasance suna yi na ƙarya. Da haka in ruwa kanta mutum yakan zama munafiki. Da haka kaga ruwa abun tsoro ne. Sannan wani hadisi da Abu Huraira ya rawaito, shi ma al-Imam Nasa'i ya fitar da shi. Hadisin yana nuna fa kamar marowaci, matuƙar ya kasance marowaci ba imani tattare da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la yajtami'u ghubarun fi sabilillahi wa dukhanu jahannama fi jawfi abdin abadan. Annabi ce fa har abada ƙurar da aka tayar a wajen ɗaukar kalmar Allah a jihadi ba zai taɓa haɗuwa da hayaƙin jahannama ba a cikin wani bawa har abada. Matuƙar ka je jihadi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. To wannan ƙura da ka tayar ka sari wuyan kafiri ya sare ka, to wannan ƙuran ba zai haɗu da hayaƙin jahannama ba. A gaba sai Annabi ya ce wala yajtami'u shuhhun wa imanun fi qalbi abdin abadan. Ruwa da imani har abada ba za su haɗa a zuciyan wani bawa ba. Matuƙar akwai ruwa to ba imani, inda imani ba ruwa. Duk mai imani za ka same shi mai kyauta, mai taimako, mai ba mutane. Da haka kaga wannan hadisin shi ma yana firgitar da mu cewa wannan rowan in ce kanta wallahi bacin ka zama munafiki za ka iya rasa imaninka.
To ya Sheikh, dangane da mutane tsakanin marowaci da
To marowaci dai a tsakanin mutane kaga bai da mutunci, bai da kima, bai da daraja, sannan duk girman shi da gidajen shi da motocin shi aikin banza ne. Wani ma fa bayan shi marowaci ne da kuɗin kuma makwaɗaici ne. Da yanzu kai a yanda kake ustazin nan.
Ya Sheikh, mutum yana da shi kuma still yana
Ƙwarai da ai shi yasa malamai suka ce albukhul ruwa ce zalla, ashuhu kuma ruwa da kwaɗayi. Kuma in ka lura galibin marowata za ka gansu da kwaɗayi. Shi bai san nashi ya fita, amma yana son na wasu ya zo hannun shi. Shi ne ashuhu ai. Sai ya zo ya ce, ha ustazu kwana biyu, da Allah dan siyo min dabinan 100, amma fa yana da miliyan 50. To irin wannan abubuwa yana haifar ma da marowata rashin daraja da kima a idon al'umma. Ƙarar za ka ga ya fito ya yi gyaran murya ko kallon shi ba za a yi ba. Wanda bai kai ya komo ba sai ya taka shi. Kuma ka ga an zauna lafiya saboda ruwa da ya kinsa ma zuciyar shi. Haka marowaci bai da daraja, bai da kima a cikin al'umma a duk inda yake. Haka ko gwamnati ne, in wannan gwamnatin ta zanto marowaciya, za ka ga ba ta da wata kima, ba ta da daraja a cikin al'umma.
To akramakallah, kishiyan rowa, ciyar da dukiya ko kuma bayarwa.
Na'am.
Menene falalar ciyar da dukiya?
Wato ciyar da dukiya akwai falala mai ɗimbin yawa. Allah ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Ubangiji ta'ala ce misalin wanda suke ciyar da dukiyansu kamar misalin ƙwayan hatsi ne, ƙwayan masara ko dawa ko shinkafa ƙwaya ɗaya sai ka shuka.
Sai ta fitar da rassa zangarniya guda bakwai. Kowane reshe akwai ƙwayan hatsi guda 100. Kaga ka shuka ɗaya ka girbi 700. To 700 kuma wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninka su ga wanda ya so. To misalin mai kyauta, in ka ɗau 1000 ka bayar, Allah Maɗaukakin sarki zai ninninka mata ita, zai ninninka maka ita, ya ainihin riɓanya maka, sai ka ga lada da kima da daraja ta same ka. Wannan duk yana cikin falalan ciyarwa ne. Da haka sai annabi ya ce, ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Ka ji tsoron azaban wuta, ka nemi tsarin Allah ya tsare ka daga azaban wuta ko da da ka ciyar da wani ɓangare ne na dabino. Kaga kana ganin wannan ba wani abu ba ne ko? To hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mutum zai ba da sadakan ɗan abu ɗan ƙarami, Allah zai karɓe shi da hannun dama, zai ta rainon wannan abin. Annabi ya ce kamar yadda ɗayan ku yake rainon ɗan jaririn raƙuminsa kafin kiyama ya zama narkeken abu. Haka ba a raina sadaka, ba a raina ciyarwa, matuƙar za ka yi saboda Allah ka yi. Sannan a wata aya Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da kuka ciyar Allah zai maida ma. Shi yasa za ka ga mai ciyarwa dukiyar shi tana ninninkuwa, yana rasa ma ta ina take zuwa, abin da yake ciyarwa ne.
Wato yana ɗaya daga cikin wato hanyar da dukiya ke ruɓanyuwa.
Ƙwarai da ai mai kuɗi yana so ma yayi kuɗi wanda Hausawa suke cewa ƙazamin kuɗi, amma mai albarka. To ya ainihin dimanci ciyar da mutane. Haka kawai ka ce na shirya wasu take away kamar guda 300, ka ɗibi matasa kawai a titi, duk wanda aka ga yana hamma a bashi. A bashi da ruwa da lemu, a ce gashi nan fi sabilillahi. A wannan yinin addu'an da za a ma, wallahi kila akwai waliyin Allah a ciki. Ina cewa ya Allah ka saka mai da alkhairi, sai ka ga wata riba ta ɓullo ka rasa mata ina ta zo. Wannan ciyarwar ne.
Na'am. Ya Sheikh, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Tunda ka taɓo ɓarayi na al'amarin da ya shafi ciyar da dukiya, ya ya kamata ko a ce wani irin karantarwa shari'ar musulunci ta yi dangane da yadda ake ciyarwa? Na san shari'a ba za ta bar al'amari haka sakaka ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
To tsakani da Allah ciyarwa, Allah Maɗaukakin sarki ya bayani. Akwai aya a cikin suratul Baqara, wa yas'alunaka ma za yunfiquna. Suna tambayan ka me za su ciyar. Sai Allah ya ce qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni. Duk abin da za ku ciyar na dukiya to a kula da iyaye guda biyu. Ka musu kayan sallah ustazu.
Ya Sheikh.
In kuma ba su a raye, ai ta musu addu'a.
Na'am, insha Allah.
Wa'innan 'yan matan masu Ramadan basket ku haƙura ku share su.
Na'am. Ai, yake ma ba
Ka bari yawwa. Inda gaske take bayan sallah a ci gaba da soyayya. Iyaye a kula da su, a mutunta su, a ciyar da su. Zai ce falil walidaini wal aqrabina. Ɗan uwanka makusanta suna da haƙƙi. In kai kuɗi dole ne kai musu. Ba magana wai ka zo kana musu gori ba ne, haƙƙinsu ne. Al aqrabina, Allah ce wal yatama. Marayu a ciyar da su, a kula da su, a mutunta su. Wal masakin, talakawa a ciyar da su, a kula da su. Wabni sabili, da kuma matafi wanda guzirin shi ya ƙare. Wa ma taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Da haka in ka tashi sai ka fara ciyar da kanka. Ai sai ka ci kai alajin. Sannan za a nemi wa kuma zai zo na gaba. Sai ka duba iyalanka, iyayenka, ‘yan uwanka na jini, miskinai, maƙota, marayu, duk ka ba su. Matuƙar ka riƙe wannan, insha Allahu rayuwarka ba za ta tozarta ba duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki zai sa mata albarka. Za ka ga akwai ibadu masu ɗimbin daraja da Allah ya bayanin su sai haɗa da ciyarwa. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna. Alladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدة للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Duk wannan falalan ciyarwa ne. Sannan hadisin da annabi ya ce kullum mala'iku biyu suna sakkowa, ɗaya yana addu'a Allahumma a'ti munfikan talafan khalafan. Ya Allah mai ciyarwa Ka ruɓanya mai, ka musanya mai, ka buɗa mai.
Na'am.
Ɗayan kuma yana addu'a, Allahumma a'ti mumsikan talafan.
Na'am.
Mai riƙe dukiya shi yana ganin yana da wayo.
Na'am.
Ya Allah ka jarabce shi da bala'i.
To a nan a daidai nan gaban ya Sheikh, shin akwai wanda shari'a ta ce kar ya ci dukiyarka misali?
Na'am. Eh to gaskiya in dai a babin abin da ya kamata ne.
Na'am.
In ba a babin ka san akwai mu'allafatu qulubuhum.
Na'am.
Wanda ana rarrashin dukiyansu. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ja kunnin ya ce kada ka sake ka bar wani ya ci abincin ka sai mai tsoron Allah.
Na'am.
Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyan. Kar ka sake ka kira 'yan duniya ka ba su fage, kamar yadda za ka ga masu kuɗin wai ga 'yan uwan shi fa na jini suna buƙata, kawai sai ya je ya kira 'yan duniya, wai mai faruwa su ba su yi boko ba. Ko ka ɗauka harkan ilimi ne, kawai cike takarda ne. Ko firamare kai za ka iya cike takarda, receipt za ka iya rubutawa, sauke kaya za ka iya saukewa, sai kawai je ya ɗebo arna 'yan duniya sun matsa wuya da wasu tsimmo kara.
Na'am. Na'am.
Ya zo kawai su ta cinye arzikin shi. Ga 'yan uwa musulmi suna buƙata, suna neman ya za su rayu, ya share su.
Na'am.
Gaskiyan magana wannan akwai kuskure. Duk halin da ka tsinci kanka ka nemo naka musulmi, 'yan uwa, makusanta, maƙota su ci dukiyarka, wannan shi ya fi dacewa.
Na'am. Ya Sheikh, daga ƙarshe nasiha nake so a yi wa al'umma dangane da al'amarin da ya shafi rowa da kuma ciyar da dukiya ko abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mutum da shi.
Na'am. Na'am. To maganan da ya ruwa, wato ita dukiya tana da take guda ɗaya, ko dai ta ƙare ta bakka, ko ka ƙare ka batta, dole sai an yi cikin biyun nan, sai an yi ɗaya.
Na'am. Na'am.
Don haka ka ciyar, ran da ka mutu za ka ga amfanin ciyarwa. Sannan kuma in ka ciyar sai dukiyar ta ƙare ma a duniya kana raye, wanda ka ciyar da su za su tausaya maka. Ba ka ganin abin da ke faruwa, mutum ya kuɗi daga shi sai 'ya'yan shi, kuɗin suna zuwa suka ƙare kamar tashin kumfa, sai ga 'yan layi suna mai ɗan kira, suna zolayan shi saboda bai duba musu ba sanda yake da shi. Da haka mutane su ji tsoron Allah, su taimaka ma bayin Allah.
Na'am.
Ana cikin wani hali, akan samu wanda zai azumi bai da abincin buɗe baki. A zariyan nan fa, a daidai lokacin da wani sito ɗin gidan shi shaƙe da abinci. Lalle ya kamata mu duba wannan, mu bar wancan rowan, mu ci gaba da ciyarwa. Ita kuma ciyarwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kanshi yana cewa was-sadaqatu tutfi'u ghadabar rabbi. Sadaka tana kauda fushin Ubangiji ta'ala. Matuƙar kana so Allah kada ya fushi da kai, ka jimanci sadaka, ka jimanci ciyarwa. Duk wani fushi da Allah zai da kai, Allah zai fasa saboda ciyarwan da kake.
Na'am. Na'am.
Da haka al'umma, duk wanda ya samu dama ya yi ƙoƙari ya ciyar da al'umman musulmi domin ya rabauta ran da kuma ya haɗu da Ubangiji ta'ala, wannan abin da ya ciyar ya mishi amfani.
Na'am. Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. Amin. Amin.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu.
Amin.
Jama'a 'yan uwa musulmi, mun dai ji bayanai da Sheikh ya gabatar dangane da wannan maudu'i da muka kawo, kuma muna fatan waɗanda suka saurara za mu haɗu dukkaninmu mu yi aiki da abin da muka ji na bayanan da Sheikh ya gabatar. Kuma muna fatan Sheikh, idan mun ƙara zuwa da wani maudu'in wanda ba wannan ba a karo na gaba, muna fatan ƙofa a buɗe take.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Jama'a 'yan uwa musulmi, da wanda muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.